Kike zuwa ne?
Ina dandali ne tare da ƙawayena. Yaran yanzu sai haƙuri.
Gurin wanda yaron ɗan gata kike zuwa ko?
A'a.
Idan har na bincike na tabbatar da cewa gurin ta ke zuwa ko, sai ranki ya ɓaci.
Don Allah dan Annabi, ko da a ce mahaifina zai tambaya gurin wa nake zuwa, don Allah ku taimaka ku rufa min asiri.
A radin Allah ba za mu rufa miki asiri ba.
Ni da ban fa na sani munafukai ne.
Asiri ko ba zai rufu ba, dan da dan mahauci zai so mu.
Gida ba kula tana gaba da baya, me haɗa gidan mahauci?
Ai ina jin dai ba Ubangiji ne ya hana.
Ka bari ya kwashi kanshi ranar shaɗi. Bakin sa ya ƙwace shi. Idan har baki ga ɗan ya fito daga gidan ɗata ba, wallahi ke da shi gaba da sauran ku ya ɓaci. Ban ga maka ne zuwa kuma gidan ba? Eh?
Ni ba ko wallahi abin da yake bata min rai da shi shine sai ta fama sa kanshi a damuwa. Ka ji matsala ta da shi.
Dole ya sa kansa cikin damuwa. Kar fa ki manta cewa maraya ne shi. Ba shi da uwa ba uba, kuma daɗin daɗawa gaba ɗaya kaf ƴan uwansa da ƴan uwan babarsa da ƴan uwan babansa duka sun guje shi. Kin ga dole ya shiga cikin damuwa. Ke dai abin da nake so ki yi abu ɗaya ne. Ki dinga rarrashinsa, ki tsaya tsayin daka iyaka iyawarki, kamar yadda ni ma nake kwantar masa da hankali, ki ci gaba da kwantar masa da hankali, musamman ke kina da kusanci da shi, yanda yake ƙaunar ki zai ji maganarki.
Haka ne, insha Allah zan yi ƙoƙari, saboda na gama a cikin abokan nashi kai ne ma na kirkin, shi yasa ma na same ka da maganan nan. Amma ka faɗa mai dan Allah daina ya dinga rage damuwa, ina ganin shi a ciki bana jin daɗi.
Kar ki damu, ke ma dai dole sai kin yi, saboda ta yi ma ya fi jin maganar ki fiye da tawa, saboda yanda mace take da tasiri a wajen namiji.
Haka ne, to zan yi.
Yanzu mu ƙarasa in raka ki gida.
To shikenan, mu ƙarasa.
Malam Hambali.
Ni fa tunda Allah ya sa wannan damuna mai albarka ta ƙare.
Eh.
Mun samu albarkacin gona sosai.
Alhamdulillah, an samu amfani ba laifi.
Juya zan yi noman rani.
Eh, to kai ma fa kai dabara.
Wallahi juya zan yi. Dan rumbun nan nawa na gabas da na yamma zan je birni in sai da amfanin.
Ni kaina da kake gani yanzu so nake idan na yanke amfanin gona ta na siyar, to birni zan koma na samu ɗan kasuwanci na ringa yi, saboda ka san yanzu ba a zama haka.
Eh, ba a zama haka. Ka san mun sha wuya a noma.
Kai kana ganin yanayin rayuwar nan ta yanzu, in ba noma ai ba za ta yi ba.
Kuma ba ɗan matar da zai zo ni dai in ɗauki ƙwayar gero in bashi. Babu shi.
Haba haba, kai da
Ka ga yadda dai na yi noma dai da a wahala dai a cikin damuna na tsaya na yi noma.
Kana gani sai an yi ruwa an ɗauke mu kama hanya mu tafi gona, kuma mutum wani ɗan iskan banza ya zo ce wai
Gaskiya ba wani ɗan bazawar da zai zo in bashi kayana.
Ka yi ta bacci a gida sannan sai ka zo ni in ɗauki amfani in baka.
Shine kawai abin da yake da
Ni yanzu abin da zai faru gaskiya birni zan je in na yanke amfani na na fara kasuwanci. Don haka yanzu ma bari in je gida, akwai abin da nake so.
A ni sai ranar kasuwa tukuna zan ɗebo kayana.
Ok, kai sai ran kasuwa.
Sai ranar kasuwa ne.
Ai ni ka san amfani na bai karasa ba. Sai na yanke, to in na yanke sai in tafi ni kuma in samu wata 'yar sana'a haka karama sai in fara yi.
Ya mai ɗakin ka ta sako kuwa?
To ana nan dai a hanya.
Mutumin da zaka ci kuɗi ba.
A kai, ai yasa nake ta tanadi, nake ta tanadi, ba a banza nake wani abin ba.
Eh.
Ka san abin dole sai da kasuwa. Bari na laluba in je gidan nan.
Eh, bara ni ma je zan sha fura sai na fito.
To shikenan, ba komai.
Salamu alaikum.
Ah, Zubairu. Salamu alaikum. Zubairu, kwana biyu.
Lafiya.
Ya gari, ya an samu gonar?
Baka gani gaba ɗaya jikina a sanyaye ba. Wallahi tallahi babu neman da ban yi a garin nan ba akan samun gonan nan. Ka sani wallahi tallahi ba a samu ba. Shi yasa ma baka ganni ba kwana biyu. Abun ba daɗi.
Yanzu duk inda za ka buga ba a samu gonan nan ba ko ta haya ma.
Wallahi duk inda zan buga. Ba duk inda na sani ba faɗi tashi kwana biyun nan da bana zuwa gunka, faɗi tashin da nake akan wannan abu ne. Amma ni na yanke wata shawara.
Allah ya sa mai ɓullewa ce.
Kawai abin da ya kamata mu yi shine gona ta da nake noma, za mu je ni da kai mu noma ta, abin da muka samu sai mu raba. Shi ne kawai maslahar abin da
Gaskiya ba za a yi haka ba. Ba za a yi haka ba. Kawai ka je ka yi, zan ci gaba da duban wata, amma yanzu in kai me ka samu me na samu.
Dakata.
Wannan wace irin magana ce?
Haba Zubairu.
Sai ka ce amincinmu bai kai haka ba.
A'a. A'a Zubairu, a'a Zubairu, yanzu me ka samu, me na samu?
Ai ya fi haka. Kai matsala ta da kai dagiya. Duk abin da muka samu mu sa masa albarka, Allah Ubangiji sai ka ga ya abin nan ɗan kaɗan ai ya fi mai yawa. Amma zan barka ka je ka yi tunani, ni barin ƙarasa. Ka yi tunani akan maganan nan.
Gaskiya idan na ce za mu yi noman nan mu biyu, gaskiya abun ba zai samu amfani da yawa ba, kuma ni ma kaɗan zan samu. To amma zan je nema in yi shawara na gani. Bismillah.
Ga gona ta. Ina da zuwa. Ana rana fa.
Wallahi tallahi na gaji. Yawa Hambali, dama akwai wata magana da nake so mu da kai.
Ina jin ka.
Idan mun keɓe ni da kai, sai kuma na ci tura na same ka.
A gida ba, eh, yau ai na dawo. Zafi ma ake na fito.
Ina gonan nan taka ta gefen gabas.
Eh.
Shine nake so, me zai hana mu bewa abokinmu ya noma, ko haya ne ma mu bashi, idan Allah ya sa mata albarka sai ya biya mu, sai ya biya ka.
Kai, wannan mutsiyacin za a ɗauki gonan mu a hankalin da kake magana nan kuwa, mutsiyaci zan ɗauka in ba gona ta? Me yake damun ka ne?
To ai ce nake.
A'a, dakata, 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 a'a, dakata, dakata.
arziki Da rashin sa na Allah ne.
Amma ta yadda kai hoɓɓasa Allah yake taimakon ka, ni so ake in talauce kenan. So kake in tsiyace kenan ni.
To shi kana nufin a zaune yake?
Dan Allah muna mutunci da kai, in tsaya iya mutunci. Gonan nan tawa ma gefen karnuka da maguna zan ka in rinka kiwo a gurin. Kawai ni ka ƙyale ni.
Hambali, anya kana tsoron Allah?
Da ban tsoron Allah zan noma in je in sayarwa da mutanen Kano?
To ai in ka je ka siyar musu ma da tsada kake siyarwa, me ba mu sani ba. Zuwa kake ka je ka siyar da tsada. Ka je ka loda sai yayi, sai ka ajiye abinci sai yayi tsada, ka zo ka fito da shi ka siyar da tsada. Abinda zan gaya maka wani abu, wannan mutumin fa tare muka taro so da shi fa. Ko dan amintaka ya kamata ka duba. Ba shi da uba, ba shi da uwa, ƴan uwansa duk sun guje shi, me zai hana mu ba za mu tallafe shi ba?
Dan Allah ka dakata mu. Ka dakata, wai ko dan sa ido ne kai a harkar tattalin arziki na ne? Gonar nan fa ita kaɗai na mallaka fa. So kake in ɗauka in ba wani ɗan matar, ni in talauce kenan? A wannan shekarar nake so in gangada in yi kuɗi fa.
O yanzu kenan baka yadda Allah ne yake yin kuɗi ba?
A Allah zai tallafo mun mana sai mu haɗa mu.
Da ka yadda Allah ne yake yin kuɗi, dalilin ka bashi sai Allah ya ma kuɗin, ya ma arzikin.
Da Allah magana ta ƙarshe, ni ba zan iya ba kowa ba. Karnuka na
Amma wallahi barin gaya ma, irin ku ba sa kuɗi. Kuɗin da kake faɗa irin ku ba sa yi da haka ne.
Albishirinka, akwai wani business ma, akwai wani kasuwanci da na gano mana.
Eh.
Kiwon karnuka da maguna a gefen gona ana samun kuɗi sosai.
Wannan shashancin naka ba zan ci gaba da saurara ba. Kai dai in dai arziki ne Allah ne yake yi, kuma shi ma ba manta ya waye da shi ba. Allah ba zai hana shi abin da zai yi ba. Ka je can ka ci gaba da wannan aƙidar ta banza da ta wofi. Tunda ka ci gaba.
Fa Tsiyaci ko Alkaki ka sawo shi a wannan sai ka ɗau kandan za ka ɗauko shi.
Ka ci gaba.
Ina so ne kuɗi a wannan shekarar kawai in ɗaba ba wani ɗan wata mata gona yi ba gwaran ɗebo karnuka da birai in zo kiwata ba.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yawwa, an ce wai ga ta nan zuwa.
Ok, tana zuwa?
Eh, tana zuwa.
Na gode.
Da wannan godiya nake yi.
Na gode.
Alaikum.
Dakata Saratu, mu yi haƙuri da soyayyan nan.
Na shiga uku.
Kawai dama ke kika nuna kina so na, ba ni na nuna ina son ki ba. Ba na son ƙananun maganganu. Na ji duk abubuwan da suke faruwa suke zuwa kunne na a gidanku. Kawai ki je ki harkar ki, ni ma na yi harka ta kawai.
Yan gidan Jamilu, kaga dan Allah.
Kayo haƙuri Jamiluna, kai tawakkali ga Allah na. Haƙuri haske ne kamar rana, rana zafi tana da kuna. Haƙuri hali ne na shugabana, baban
Ina gaya ma, sai ka yi taka tsantsan da kuɗin ka kasu ƙare.
A
Ko sadaka ka daina yi da zakka.
Ai tun ai ni duk shawarar da ka bani, in dai ka bani shawara, to bana taɓa barinta. Saboda na riga na san in ka bani shawara, to in dai ni amfani da ita. Amma kuma yana kan baka adalci ba wannan magana.
Sallama da talauci take mana.
Ka ga mutum.
Baya nan ma Zubairu.
Mai so yake ci.
Ko dai Zubairu zo nema kai?
Dan mata ƙauye so yake ci.
Anya ba Zubairu zo nema ba?
Ko uban wa ya zo nema, me zai kallon mana karas? Na ubansa ne?
Ni na bi tunanin Zubairu zo nema.
Ko uban wa ya zo nema, karas ɗinsa ne?
Ko ma dai wa zo nema ba.
Yana sa hannu talauci ya aure mu.
Kai rabu da shi da Allah. Ko me yake ba zai ci ba. Aikin banza. Mutum ka kai zuciyarka ba za ka yi sana'a ba.
Kai.
Za mu je mu yi noma, kai ba za ka yi ba.
Allah ka kai ma fa ka ci da yawa fa. Sai Allah ya kai mu, sai na zo majalisa.
To shikenan. Sai mun haɗu, zan je gonan anjima.
To.
Ha. Mutum kai ba za ka yi aiki ba, mu ta aiki muna shan wahala, sai ka zo kawai mu ɗauki kuɗi mu baka saboda tsabar hauka. Ba abin da ya sa in ba kuɗi. Ba ruwa na da kai. Ni ba da imanin zan ɗauki kuɗi in baka, baka isa ba wallahi. Aikin banza, aikin wabi. Bari man je gidan na.
Geran gidanka ka ringa auna matarka iya adadin da zaka ci. Geran gidanka ka ringa auna matarka iya adadin da zaka ci. Ka tarka ma albazaranci ka talauce.
Ni da ka san abin da nake yi, idan na kawo komai lissafa nake na ajiye daban-daban, saboda ka san yanzu rayuwa ta canza. Su kansu matan ba abin yadda bane. Ka yadda da mace.
Adamu, in ka ce zaka biyo wannan mutumin, na rantse da Allah a wuta zai jefa.
Da Allah Bari in ga Da Allah Zubairu, zakata da Allah.
Kuma ba za ka taɓa yin gaskiya
Buni buni wa'azi.
Kai ba ka da kai wannan wallahi talla ka tafi masallaci ka je kai wa'azi. Muna magana.
Matata kaga da zan fito ma gero gongoni huɗu na bata.
Allah ma.
Sirfa ta sirfa. Sannan na ce magi ma ta siyo a kuɗinta.
Na'am.
Ni ma ina ƙoƙari ai. Ya za in je in yi noma kuma magi ma in siya?
Kana ƙoƙari Wayya za a ce a ɗauki abu gabaki ɗaya ɗora maka nan?
Duk wahalhalun na a ɗora mana.
Abin da zai baka mamaki, sun fi ka cin abincin.
Sosai, ba ƴaƴanta bane ba.
Mugun ci ne su.
Ƴaƴanta bane ko dan na yi ƙoƙari.
Ba ajiye ta kai ba? Addini ne ai ya faɗa.
Allah wannan ka sallame shi.
A rabu da shi, rabu da shi. Ai abokantaka ita ba ta ana abokantaka ba ta
Kana ji?
Ni ba wallahi gaskiya ce sai na faɗa ma.
Assalamu alaikum.
Ciwon karnuka da maguna.
Wa alaikum salam.
Sannun ku. Ce kuna huta.
Eh, muna huta.
Muna nan muna huta.
Zubairu, wajen ka na zo.
Ok, to ga nan na zuwa, bari in zo. Bari abokai na, bari in je in dawo.
To a dawo lafiya.
Kaga munafiki ko?
Wani yarinya mai ta zo nan gudu.
Ya san me suke yi? Munafincin su ne kawai.
Sun zo ba abin da za su asara wannan dan wahalar duk akan sa za a yi wannan.
Ka san ina ga bokan mata ne.
Kai rabu da shi Ba abin da za su shirman banza, sun je sun samu wani matsiyaci suna ta koko a kansa.
wannan iskan fa.
Shi iya mai ƙoƙari, ita tana son sa, tana ta wahalar da kanta.
Kai ma ka fiye taurin kai, na ce ka daina kula shi, ka daina kula shi, sai ka kula shi.
To tun yau in fita a harkarsa in banda abin ka tun yaushe daina sauraron sa.
Kai ma banda ina ganin kana dan danshin arziki, tuni ban daina shiga saboda Tashi mu je, tashi mu je, tashi mu je.
Ni tun yaushe daina sauraron sa. Matsiyatan banza mutane ana wannan.
Zubairu, wai yanzu me ake ciki ne?
Karki damu. Wato kin san wani abu? Yanzu komai ya wuce.
Da gaske?
Komai ya wuce, na gama shawo miki kan
Wallahi dan jiya da ƙyar dai bacci. Na rasa yadda zan yi. Ka shawo kan shi da yanzu kuma ya wuce.
Na shawo kan shi ya baki buɗa ba, ai ya kamata farin cikin naki ba ya baka.
Na ma ba ni da hanci.
Yanzu mu je in raka ki.
To shi
Mu je in raka ki. A ga hanyar gidan naku, mu je in raka ki.
Ai na manta zumuɗi ne, daɗi ne.
Zumuɗi ma har ya sa kai.
Wallahi.
Kin manta hanyar.
Wai Hambali, ka san me ne maka mamaki?
Ai ban baka labari ba.
To ba ni ban sani ba ko shine abin da zan baka ni ma.
Banda in aka roki Allah ana samun kuɗi a harkar noma, da addinin nan ma fita zan yi.
Ta babbar magana.
Dan kuɗi kawai, kaga duk inda ka roƙa ka shiga masallaci ka shafa sai kaga kuɗi gobe gona ta cika.
Wai
Yasa nake addinin nan na musulunci.
Mutumin nan fa, mutanen nan munafukai ne. Ka san me zai baka mamaki? Wai da ba sun yi faɗa ba?
Eh, sun yi faɗa na ba na gan su ana ta leƙa in ji me za su ce.
To To na ga yanzu kamar sun shirya.
An shirya?
An shirya. Wai anya.
Ka nemo labarin daidai kuwa?
Kai, na nemo labarin da wai kana gaba abin da yake faruwa ka san yaron nan ba kauye ne, ya san tsibbu da yawa.
A ba kauye, ya dan kauye ne.
Dan kauye ne, ya san tsibbu da yawa.
Akwai bin bokaye.
To ai ni ma tunanin da nake Ba wannan nake tunani ba.
Duk bin bokaye na yafi.
Ai mun masa wulakanci, kada ya je mana wani abu dukiyar mu, ka san rayuwa ba dukiya ba ta yi ba.
Ni ko kuɗi na su ƙare ma nake ji.
To kaga kuɗi ya ƙare da matsala. Wannan yaron munafiki tun da ya fara haka dole ya an san matsala.
Kada dai a ce sun shirya sun dawo za su
Duk akwai abin da yarinyar nan yanzu da fa sun bata, amma yanzu na ga sun shirya. Ni abin yana bani mamaki. Al'amarin akwai abin duba, amma kai yanzu me mafita a cikin wannan?
Mafita shine kawai mai musu addu'a.
Ko?
Kawai Allah ya ƙara tarwatsa kansu. Tunda mu shine namu abun nan.
Allah zai ba mu kuɗi.
Shine kawai.
Kuɗi, abokina, kuɗi yayi.
A kuɗi yayi.
Allah ya sa amfanin mai kyau.
Amin, amin.
Ai muna birni.
Kaga Liman na gangare da karambani.
Eh.
Dan dai abokin babana ne, ina ganin mutuncin sai sallama da ni wai zakka.
Kai rabu.
A miliyan 4 na da na samu ta waccan shekarar ta amfanin gona, wai zakka.
Wai haka na ga gyata mun musi e wai hatsi gero, ni da nake baƙin ciki na ganye ba hatsi an kyauta da shi.
Eh.
Ina baƙin cikin na ganye ba kayan mu an ba wani.
Na ga gyati mata fa kwano 5 nake ba a zakar da aka ce a fitar.
Kaga ni fa Ko almajiri bana ba kunu a gidana.
Taso mu je in duba wancan gonar ta kan je iska.
Zo mu je, mu je.
La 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 la. Eh, maraba da burin zuciyata, maraba da soyayya da juna. Eh, ai jamilin zuciyata, ruwa mai shayar da zuciyata, hasken farin cikin rayuwata, kai na baiwa zuciyata, za ka sha kulawata, ina so ka mallaki zuciyata, na baka amana kar ka manta, Jamilu na zan maka kyauta. Maraba da burin zuciyata, maraba da soyayya da juna. Jamilu na ɗan albarka, da na fara casa sai na ganka, ƙawata ta ce ni na barka, mun sha rigima da ita a kanka, na ji na gani ba kamar ka, na yau bincike du a kanka, kai na zaɓa babu shakka, duk inda kake sai na biyo ka. Maraba da burin zuciyata, maraba da soyayya da juna. Kayo haƙuri Jamiluna, kai tawakkali ga Allah na. Haƙuri haske ne kamar rana, rana zafi tana da kuna. Haƙuri hali ne na shugabana, baban Fadima ɗan Amina.
Ba komai jinin jikina, ina roƙo gun Ubangijina. Ina fari da masoyiyata, ke kika haska rayuwata, gudunmawa duk ba mu munta, ke kika ce ci rayuwata, ina gode miki yar uwata.
Masoyan raina ban ka huta, na baka jini har zuciyata. Muna nan tare mu damƙe juna.
Maraba da burin zuciyata, maraba da soyayya da
Maraba da burin zuciyata, maraba da soyayya da juna.
Maraba da burin zuciyata,
Maraba da soyayya da juna.